Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, sahun baya, kashi na 35. Sadiq zaune kan wasu irin kujeru da ke falon, gaba ɗaya ya ɗare da tare da cire gilashinsa ya ajiye a gefe. Ganin sun shiga da akwatin su ciki babu Munira suna fitowa ya ce, "Ina take?" "Tana waje, ku ce mata ta shigo." Juyawa suka yi tare da yi masa sallama sun ɗan jima da fita Sadam ya dawo ya ce, "Oga, ka zo da kanka, ta ki shigowa ne." "Eh, shi kenan, ku je abinku." Sai da Sadiq ya tabbatar da wucewar su Sadam sannan ya fito hannunsa cikin aljihu. Hawaye ya samu kan kumatunta layi-layi. A hankali ya ce, "Ƙanwata, yaya dai?" Ɗauke kai ta yi tare da sa bayan hannunta ta share hawayenta. Riƙo hannunta ya yi yayin da ta yi saurin zabura tana shirin saka gudu. Cafke ta yi sannan ya ce, "Ina za ki ne haka?" Jim ta yi tare da ƙara bincike jikinta ya sake ta tare da faɗin, "Jeki." Takawa ta yi taku ɗaya biyu ta ja ta tsaya na tsawon lokaci. Shi kan tsaya ya na tsawon lokaci yana kallon ta sannan ya ce, "Za ki iya shiga yanzu?" Yadda ya ga ta yi sanyi ya yi saurin ba ta hanya tare da faɗin, "Muje." Gaba ta ya bi ta a baya yayin da suna shiga ciki ta ƙara ƙarfin kukanta. Hannunta ya kama duk biyun sannan ya zaunar da ita a kan kujerar yana mai ƙura mata ido ya ce, "Ƙanwata, menene ya same ki haka? Wani irin kuka ne kike haka?" "Wancan ƙanin naka Sadam ne ya ce min jarababbiya, dan dai ni baƙuwa ce, wallahi da sai na daki bakin shi." Cikin ido ya kalle ta sosai sannan ya haɗe fuska ta mau tare da faɗin, "Daga dawowarki har kin fara? Daga zuwanki kin yi da mata a can Aliya da Lubna, nan kuma da namiji za ki yi?" Shi ne ya ce min ai jarababbiya, har yana cewa daman ai yana da labarina. Limshe ido ya yi sannan ya ce, "Shi kenan, ki yi haƙuri, na san wasa ya miki kuma na ji daɗi da baki daki bakin nasa ba. Don Allah kar ki mun faɗa da maza a nan, ki bari in kin koma ki tsokani Lubna, ita ce daidai da ki. Sadam kuma da kike ganin sa ba ƙanina ba ne, autan su Umma ne, ke kuma matata ce, don Allah ki kama mutuncinki." Limshe ido ta yi cikin ranta ta ce, "Amma ya fi dacewa da a ce ɗanta ne." Hawayen ta fara sharewa sannan ta ce, "Zan yi sallah." Ya ce, "To ki shiga ciki, akwai toilet." Miƙewa ta yi ta shiga ciki bayan ta yi alwala ta gabatar da sallar asuba, lokacin ƙarfe 9 na safe ne. Shi ma shigowa ya da alamar ɗakin guda ɗaya ne. Wanka ya shirya sannan ya yi sallah nan kusa da ita. Bakin gado Munira ta koma haka kawai ta ji sabon hawaye ya fara zubo mata. Ko da bata san kowa ba a nan ya ci a ce ya kai ta wajen kakarsu mahaifiyar Umma, amma an kawo ta nan daga ita sai shi. Ganin tahowar shi wajen ta ya sa ta saurin share hawayen nata tare da saurin kwanciya cikin nuna barci take ji. Shi ma bakin gadon ya zauna bayan bacci ya ɗauke ta ya hau gadon ya kwanta shi ma babu jimawa baccin ya ɗauke shi. Jin kiran sallah ya tayar da shi sannan ya tashi Munira shi kuma ya wuce masallaci. Yana dawowa Sadam na kawo musu abinci, ko shiga bai yi ba ya juya bayan Sadiq ya amsa, da ƙyar ta iya yadda ta ci abincin. Da daddare ma kawo musu abincin aka yi, wannan lokacin bata ko kalli abincin ba domin sosai idonta ya raina fata, sannan uwa uba bata taɓa zama na tsawon wannan lokacin tare da shi ba kuma bata taɓa ganin sa ya tuɓe ba.
Har na tsawon lokutan da suka ɗauka yanzu yana tuɓe, don haka ta rasa yadda za ta sa kanta ta ji daɗi. Ƙanwata ta ambaci ya ambaci sunanta ta ce na'am, matso ki ci abinci na ƙoshi ta ce. Ki daure ki ji ki ci ta ce ba na jin yunwa. Jim ya yi sannan ya ce shi kenan ko nama kike so in samo miki ta ce a'a ba na ci. Ya daɗa cewa to shi kenan. Shiru suka yi yayin da ya fara cin abincin kamar mai koyon magana ya ji ta ce, yayanmu yau ina za ka kwana? Ba tare da ya ko motsa ba ya ce nan mana ta ce to ni fa to ke ma a nan. Zaro ido ta sake yi ni kam wallahi ban iya kwana da kai a gado ɗaya ba. Murmushi ya sannan ya ɗago ya kalle ta gani ta yi gaba ɗaya rikiɗe yau tamkar Sagir saboda murmushin da ta gani a kan fuskarsa a hankali ya ce za ki iya. Ba ke za ki hau gadon ba ma ɗora ki za a yi. Ban so a ɗora ni yaya, ka bari mu koma gida in hau da kaina. Ya ce a'a. Ya faɗa tare da ɗaukan gilashinsa baƙi ya ɗaura a idonsa sannan ya ci gaba da cewa kin manta na ta binki kina cizo na jikina har rawa yake yi a duk lokacin da na tuna kayanki masu daɗi. Ina tsananin matuƙar buƙatar haƙƙina ina son in yi maganin tsiwarki gaba ɗaya a yau ɗin nan. Jim ta yi sannan ta ce taɓa ni kake so ka yi? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce eh ƙwarai kuwa. Runtse idonta ta sake yi sannan ta ce a hankali idan dan bakina ne ka mayar da ni gida kawai na bari ba zan sake ma ba. Ya ce ba za ki gane ba ko in ce ba ki san abin da na jima ina ji ba. Ɗagowa ya kalle ta sannan ya ce ƙanwata kin taɓa ganin kura a daidai lokacin da ta fito farauta? Ta ce a'a ban taɓa ba. To ki bari an jima kaɗan zan nuna miki yadda take yi. Ta ce ni dai ba zan fita da daddare ba, malam ya hana ni fitar dare. Lumshe ido Sadiq ya yi tare da murmushi yana faɗin shi kenan ki zo ki ci abinci. Hawaye ta share ta ce ni dai bana ci sai dai in ka yarda ba za ka min komai ba sai mun je gida. Ya ce ban yarda ba madam. Sai ka taɓa ni kenan ya ce eh. Hawaye ta sake sharewa sannan ta sake cewa na ce maka na bari ai. Taɓa nin ba shi zai sa bakina ya mutu ba, har dai ka ga bakina ya mutu ko na minti ɗaya ne to wallahi mutuwa ne. Ni kuma na ce sai na kashe bakinki sai kin so yin magana ya gagare ki. Hawaye ta fara sharewa tana faɗin na rantse in har dai ka taɓa ni. Wallahi sai ka yi da ka sani. Au, nan ma mayar min da maganar kike yi ko? Ko da yake gara ki yi surutun ki yanzu tun da gobe ba za ki yi ba. Wallahi sai na yi tun da bakina ni ban yi ba in ban yi ba mutuwa zan yi. Cikin sauri ya ture abincin da ke gaban shi tare da faɗin ina zuwa. Toilet ya nufa a fusace yayin da Munira ta bi bayansa da kallo har ya shige ya turo ƙofar. Kallon ɗakin Munira ta yi gabas da yamma sannan ta miƙe tana yarfa hannunta ta fito falon. Kuka ta sa tare da zuwa gaban windo ta ɗaga labule. Hasken fitilu kawai take hanga sai filin gari babu kowa a waje. Ko alamar mota ba ta ga hanga ba bare ta ji motsi. Kukan tsuntsaye kawai kunnenta yake jiyo mata. A take ta ji jikinta ya fara rawa, hawaye ne sosai a kan idonta. Tsintar kanta ta yi da faɗin wayyo Allah ni dai na shiga uku. Hawaye ne sosai a idonta wani na bin wani yayin da take ɗan waigawa tana kallon bayanta. Ganin babu tahowar shi ta ci gaba da kallon garin. Bayan kamar minti 30 ta ji takunsa a bayanta don haka ta yi saurin zabura ta waiga. Yayin da ya yi saurin ɗaga mata hannunsa duk biyun tare da faɗin ki nutsu. Ajiyar zuciya ta yi tare da bin shi da kallo jallabiya ce a jikin shi don haka ta ɗan ji sanyi tare da tsayawa a gefe. Ina zuwa bari na je na dawo. Ni kar ka bari ni ɗaya tsoro nake ji. Ya ce ba wani waje ba ne mai nisa yanzu zan dawo. Ni dai a wallahi tsoro nake ji. Jim ya sannan ya ce shi kenan ɗauko mayafinki mu je.
Malam ya hana ni fitar dare, ta faɗa. Amma a can ai kina fita da daddare ko? Ai can gida ne sannan ko nan sahara ce. Wani kallo ya mata sannan ya ce iya ke mai iya magana ko? Ai wai da abin da ya sa zan fita dama kaza amarci zan sayo miki, ni ba na ci. A rasa inda za a saya min kazar amarci sai ƙauye, idan haka ne a bari mu je gida mana a saya min a can. Wani irin dariya ya har haƙoransa suka bayyana sannan ya ce shi kenan ki bi ni bashi zan biya idan mun koma, amma duk da haka ina son ki ɗanɗana ta ƙauyen. Ba wani nisa wajen gare shi ba, wallahi ba na ci kuma ko ka sayo wahalar da kanka ka yi. Jim ya sannan ya ce shi kenan ciki ya koma yayin da ta dawo kan kujera ta kwanta. Bayan kusan minti 15 ta sake ganin fitowarsa lokaci ɗaya gabanta ya faɗi. Tashi mu shiga ciki ina son zan kwanta. Ta ce ni a nan zan kwana. Jim ya cikin tsare gida sannan ya ƙara cewa shi kenan yanzu abin da za mu yi ki taso mu je mu yi sallah sai ki dawo ki yi kwanciyarki. Ta ce a'a wallahi na san wayo kake wayo kawai kake min don Allah ka rabu da ni wallahi na bari. Jim ya yi domin shi bai cika son magana mai tsayi ko rarrashi ba yadda ta ga ya yi shirin ya sa ta faɗin ka ji don Allah na roƙe ka ka bari mu je gida tukunna. Sosai tausayinta ya kama shi sai dai baya son ta gane hakan. Da ka ganta ka san a firgice take. Hannunsa ya zura cikin aljihun jallabiyarsa sannan ya ce, shi kenan na ji zan bari sai mun je Ingal ba gida ba amma sai in kin yadda za ki taso mu yi sallah. Karyar da kanta ta yi cikin share hawaye ta ce wallahi yaya na san wayo kake mun. Danne dariyarsa ya yi ya ce, na ce miki sai mun je Ingal aiko. Share hawayen ta idonta a ƙasa ta ce to ka rantse. Ƙara daidaita zaman gilashinsa ya yi tare da tsare gida sannan ya ce na rantse. Miƙewa ta yi tana share hawayen da ke fuskarta sannan ya ba ta hanya ta shiga gaban shi yayin da ya bi ta a baya a baya sun shiga ɗakin ya turo ƙofar. Alwala ta yi da kanta sannan ta sanya hijabin da take sallah da shi kawai. Sadiq yake sallah Sadiq yake shi dai yana ɓoye murmushinsa bayan sun idar zama ya sosai yana addu'a kamar yadda ya kula ita ma addu'ar take yi. Shafawa ya sannan ya zuba hannunsa ɗaya ta baya ba tare da ya waigo ba ya ci kwikwiye hijabinta sannan ya juyo baki ɗaya yana mai zuba mata ido. Cikin sauri ta shafa addu'ar tana mishi wani irin kallo. Hijabin ya cire yayin da ta bi shi da kallo kawai wanda ke nuna ban san yadda zan yi da kai ba. Tana kallon sa ya ajiye hijabin a gefe sannan ya kama kanta. Runtse idonta ta yi ba ta buɗe ba sai da ta ji ya saki sannan ta ware su a kansa yayin da suka yi jawur shi kam idanuwansa. Kallo ya bi ta da shi tsawon lokaci sannan ya ce tashi ki shirya mu kwanta. Na ce maka a falo zan kwana. To kawai ya ce sannan ya cire jallabiya tare da kwance agogon hannunsa ya sanya rigar bacci ya haye gadon. Ganin ya kwanta ya rufe ido ya sa ta miƙe tare da ɗaukar hijabinta ta juya sai dai tana taɓa ƙofar ta ji ta a rufe. Kallonsa ta yi da alama ya fara bacci don haka ta yi saurin kwanciya a ƙasa tare da yin matashi da hannunta. Bata san tana bala'in son gidansu ba sai a yau. Yanzu ne ta gane a can ita 'yar gata ce. Hawaye ne ta gangara tana sharewa ta gefen idonta tare da jin wani irin kewar umminta mara iyaka. Wayyo Allah ta faɗa a daidai lokacin da ta ji an yi sama da ita tare da fara watsa ƙafarta ta cikin iska cikin yanayin yin birgima. Kan sabon gadon ya dire ta tare da sa ƙirjinsa ya danne nata. Yana mai sa hannu yana danne ƙafarta da take wuntsulawa. Gaba ɗaya nauyin ƙirjinsa ya sakar mata tare da danne ƙafarta. Ta kasa ɗaga ƙafar ba ta iya yin wani motsi sai da kanta.
Kallo ya bi ta da shi yana matsanancin nishi tare da numfashi sama-sama take faɗin, ka bar ni don Allah, na shiga uku, nauyi, wayyo ƙirjina, na shiga uku, zan mutu. Ki min shiru in sassauta miki. Ɗaga ni to, na rantse ka ɗaga ni zan yi shiru. Wallahi idan baka ɗaga ni ba ba zan yi shiru ba, kuma ba zan sake maka ba har na koma gida. Ina son ki yi shiru ne kawai kafin na ƙyale ki, ban son surutu. Ta ce to na daina, don Allah ka ɗaga ni shiru. Bakinta ya sumbata sannan ya ce, idan baki yi shiru ba na riƙe bakinki zan ba shi wahala, ban san ki ƙara cewa tak. Ta ce to na ji yaya, ban kumawa, don ya Rasulullahi ka rabu da ni. Carab ta ji ya yi da bakinta tare da rage nauyinsa a kanta. Wani irin nishi ta fara yi irin na wanda aka rufe wa baki. Amma Sadiq ko kaɗan bai saurara mata ba yayin da yake aika mata saƙonsa tun tana turjewa har ta bar turje-turjen yayin da jikinta ya yi sanyi lokaci guda. Ya ɗau tsawon lokaci yana abu ɗaya yayin da ya sa duk hannunsa biyu ya riƙe kanta da shi. Sosai yake lumshe ido, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Sannan yadda ya kula jikinta ya yi sanyi ya tabbatar wa kansa da zuci da ko zuciya ba ta amsa saƙonsa. Ya sa a ransa cewa saƙon da yake aika mata yana tafiya kai tsaye. Ɗagowa ya kaɗan ya kalle ta sannan ya miƙe hannunsa ya tattara gashin kanta da ya bazo a gadon ya yi baya da shi tare da sumbatar goshinta. Wuya zuwa ƙirji sannan ya sa hannu a hankali ya fara tattare rigarta. Sai a lokacin ta fara ƙoƙarin hanawa inda ya fi ƙarfinta sai da ya cire mata rigar sannan a hankali yake ƙare mata kallo. Sosai abin da yake mata ya firgita ta gaba ɗaya. Ganin tana so ta fita a cikin hankalinta ya dake ta sosai a baya ya ce, ki dawo hankalinki ƙanwata, in dai ba so kike ki jigata ba. Ka bar ni don Allah ya ka ji tausayina. Kina nufin barki mu yi ta zama a haka? Na san halinki, duk lallaɓakin da zan yi. Ƙarshe ta dai hakan dai za mu yi da ke. A'a wallahi na rantse ko yau muka koma gida zan bar ka. A'a ni ban so ki bar ni ƙanwata. Na fi son mu yi damben. Ribatar ta da ya yi da maganar har ya gama zame mata duka wani kaya da ke jikinta. Wayyo Allah, don darajar annanin ka dawo. Don Allah ka mai da ni gida, za ka illata ni. Allah kar ka ba wa azzalumin nan sa'ar cire min duk wani abu da ba na so. Allah kar ka ba shi ikon taɓa jikina, Allah ka rufe idonsa ya kasa kallon jikina. Ki rufe min bakin ki fa, kuma wallahi idan baki mun shiru ba ni na san abin da zan miki. Rintsa idonsa ya yi sannan ya sa hannunsa ya bincike duk wani ragowar abin da ya kasance a jikinta. Ya ce na daɗe ina jiran wannan ranar, Allah bai bani dama ba sai yau, kuma tabbas ba zan yi wasa da damata ba.
A wannan daren da sai da Sari ya raba ta da budurcinta. Ihu kam da kuka da cizo tun tana yi har ta daina. Kuma kaf gidansu ba sunan wanda bata kira ba ya zo ya ƙwace ta, amma ina hakan bai yi mata aiki ba. Shi kam Sadiq cewa Allah ya miki albarka ya baki abin da kike nema na alheri duniya da lahira. Ganin bata ko motsa ba ya sa hannunsa ya gyara mata gashinta baya tare da murmushi kaɗan ya ce matata ta fi ta kowa. Kyakkyawar yarinya ce son kowa ƙin wanda ya rasa. Yau dai gaba ɗaya burina ya cika. Matsiwaciya ta buɗe idonki ki ji ni. Bayan albarka da na tofa miki a ciki, in ƙara miki wata a waje. Ganin da ya bata ko motsa ba ya sa shi raba jikinsa da nata gefe ya koma yana mai ajiyar zuciya. Ganin har yanzu tana kwance inda ya bar ta. Ya sa hannu ya jawo ta jikin shi. Ajiyar zuciya ta yi gaba ɗaya yayin da ya rungume ta sosai yana jin saukar numfashinta a ƙirjin shi.
Tsawon lokaci sannan ya kira sunanta a hankali. Ga dukkan alamu ba bacci take ba, don haka ya tashi ya zura jallabiyarsa ya nufi toilet. Ruwan zafi ya haɗa daidai iya tunaninsa sannan ya koma ya ɗauko ta cak ya nufi bayin da ita. Har yanzu bata ko shura ba daidai lokacin da ya sa ta a ruwan zafi ne ya kalli fuskarta da ta yi fayau da ita har ta ɗan rame, idonta a rufe. Jikinta a sake gaba ɗaya, don haka tausayinta ya kama shi sosai. Cikin ruwan ya zaunar da ita lokaci ɗaya. Yayin da ya ga ta ƙara runtse idonta tare da yamutsa bakinta lokaci ɗaya. Yana dafe da ita kawai tunda ta zauna cikin ruwan bata ko sake motsi ba, ba don ya ga tana numfashi ba to da cewa zai akwai abin da ya same ta. Ganin yadda ta sakar masa jikin nata sharaf ya sa ya shiga yi mata wanka, yana yi yana canja ruwan tare da ƙara zafin ruwan, amma har ya gama bata ce komai ba, banda rintsa ido bata komai. Ɗauko ta ya fito da ita yayin da ya rikice gaba ɗaya ya ma rasa ina zai aje ta, ganin yadda gadon nasu ya ɓaci, gashi ita kuma ba za ta iya zama ba. Lumshe idon sai sannan ya ɗauki hijabin sallah ya sa mata ya nufi falon da ita tare da kwantar da ita kan kujera. Ɗakin ya koma ya gyara komai sannan ya yi wanka, gudu-gudu ya fito. Sallah ya yi nan ɗakin domin lokacin sallah ya riga da ya wuce. Fitowa ya yi falon cikin azama sanye cikin ƙananan kaya. Ɗaukan ta ya sake yi ya maida ta ɗaki kan gado sannan ya shiga shafa mata mai. Bayan ya gama ya shirya ta cikin doguwar rigar da ya gani cikin kayanta. Fesa mata turare sannan ya ji duk ya gaji, tsaye yana kallon yadda gashin kanta ya yi a baje gashi kuma an riga da an jiƙa kan gaba ɗaya. Cikin sanyin jiki ya kama gashin a haka ya ƙulle sannan ya tsaya yana kallon leɓenta na ƙasa yana kamawa ya ciza tare da faɗi cikin ransa, "Na ci alwashin ganin ki a haka, eh burina ya cika, amma zuciyata ba ta farin ciki da ganin ki wanwara a haka ƙanwata, dole zan kai ki asibiti." Fita ya da kansa ya goge motarsa sannan ya koma ciki ya sa wa Munira hijabi ya sake tallafo ta ya sa ta a bayan motar ya nufi asibiti da ita. Suna isa aka karɓe ta cikin ƙanƙanin lokaci aka duba ta inda aka tabbatar masa da sai an mata ɗinki. Dama ya bayar sannan ya zauna yana jira yayin da duk ya ji hankalinsa ya tashi sannan kuma shi kanshi sanyi yake ji sosai tare da bacci cike a idonsa. Lokacin da aka fito da ita zuwa gurin allura tana ji tana gani aka mata babu musu illa idonta da take buɗewa da ƙyar tana rufewa. Misalin ƙarfe 11:30 na safe suka kamo hanya, wannan lokacin gaba ya zaunar da ita a hanya ya tsaya ya yi sayayya sannan ya nufi gida. Sadam Sadiq ya hanga zaune yana jiran su tun kan su faka ya taso yayin da Sadiq ya miƙa masa key ɗin sannan ya sauka ya ɗauko Munira ya nufi ciki da ita. Kan gado ya kwantar da ita sannan ya koma falon ya ɗauko abincin da Sadam ya kawo musu tare da karɓar ledar sayayyar da ya yi. Hannun Sadam ya nufi ciki tare da faɗin ina zuwa. Bakin gado ya zauna a hankali ya ɗan taɓa ta ya ce ƙanwata tashi ki ɗan ci wannan abin sai ki bacci. Kin ji ƙanwata, za ki fi jin ƙwarin jikinki. Har yanzu bata motsa ba, da alama ma ta yi bacci domin numfashin ya canja yana sauka ɗaya bayan ɗaya. Taɓa ta yi kaɗan yana kiran sunanta amma ina, bacci take tana sauke ajiyar zuciya a jere. Falon ya koma ya zauna a kusa da Sadam yayin da Sadam ya gaida shi yana faɗin wai ba ta da lafiya ne? Eh ba ta jin daɗi, mun je asibiti ne ta ga likita. Allah ya sauƙe, ni bari na koma, Hajja na gaida ku, ta ce wa yaushe za ka shigo gari.
Ka gaida ta ka kuma ce mata zan shigo da zarar na huta, kaina ciwo yake min yanzu bacci zan yi. Ya ce ok, Allah ya sawaƙe. Bayan Sadam ya bi sannan ya rufe ƙofar ya dawo ya ɗiba abinci ya ci kaɗan. Ya yi ya je masallaci sannan ya dawo ya kwanta bayan Munira da take bacci. Kamar ba za ta tashi ba baccin da take. Misalin ƙarfe 6 na yamma Sadiq ya farka, har yanzu Munira bacci take yi. Alwala ya yi sallah sannan ya fita masallaci inda ya dawo ya tarar da ita yadda ya bar ta cikin sanyin jiki sosai ya isa saitin kanta ya zauna. A hankali ya ɗago ta ya ɗaura kan cinyarsa yana shafa fuskarta yana faɗin, ƙanwata baccin ya yi haka, ki tashi ki yi sallah kafin su cika 5 a kanki. Kin san ƙarfe nawa yanzu kuwa? Jin ta shiru ya sa shi ya ɗan matse hannunta cikin nasa, har yanzu bata motsa ba don haka ya ƙara matsewa. Buɗe ido ta yi hankali ta kalle shi ta kau da kai. Murmushi ya sannan ya ce ƙanwata dare ya sake zagayowa, sallah kusan 5 a kanki, ki tashi ki yi sallah sai ki ci abinci. Bata tanka shi ba illa sake kau da kanta da ta yi da ƙyar. To idan ma ba za ki ci abincin ba, tashi ki yi sallah. Babu amsa nan ma haka ya yi tagumi kawai yana kallon ta a jikin shi. Hankalin shi ne ya tashi sosai ko da yake cewa sai ya ba ta kashi bai yi tunanin za ta yi kamar haka ba. Kallonta ya sake yana rintse da hannunta duk biyu cikin nashi cikin rasa abin yi domin ya zata idan ya dawo da ita daga asibiti ta yi bacci ta tashi za ta ji daɗi. Sai ga shi har yanzu bambancin kawai tana buɗe ido ta kuma rufe. Hakika babu daɗi mutumin da ka san shi da kazar-kazar surutu lokaci ɗaya ka ga ya dawo ko motsi baya yi, hakan akwai damuwa. Cikin ransa ya fara tunanin gaya wa wani a fili ya ce, wane zan gaya wa ma? Ananin ce ta faɗo masa a rai, tabbas ita kaɗai ce za ta gaya masa mafita cikin sirri, sai dai yana jin nauyinta yadda zai gaya mata. Kallon Munira ya sake yi tana nan dai. Tsaki ya ja tare da ɗaukan wayarsa ya danna wa Umma kira. Ta ce Sadiq ya kuke? Ya ce lafiya lau Umma. Ina Munira fa? Kansa ya shafa sannan ya ce lafiya lau. A haka bani ita, ita nake son ji ko ta yi bacci ne? Ya ce eh ta yi bacci. Allah sarki ya rigima ana nan ana yi ko ya lafa. Kasa amsawa ya don haka ta ce Sadiq lafiya kuwa? Ya ce eh lafiya lau Umma. Ina fama da ciwon kai ne sannan kuma ita ma ba ta da lafiya. Limshe ido ta yi tare da tabbatar wa kanta tun da ya faɗa to lallai ba ƙaramin abu ba ne. Me ke damunta Sadiq? Annanin na kai ta asibiti ɗazu an mata allura amma har yanzu babu wani sauƙi. Munira ce ta tsaya aka mata allura? Kansa ya shafa sannan ya ce kin san menene Umma? A'a zan dai sani. Gaba ɗaya fa ba ta cikin hayyacinta ne. A'a kawai dai tun jiya ne da daddare fa. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq tana numfashi? Tana yi Umma, sai dai kawai dai jikinta ne ba ƙarfi ba ta magana kuma. Dakata malam, kana sane da cewa Munira yarinya ce ba ta san komai ba amma a ce tun jiya da daddare yau gashi dare ya yi ba ka faɗa ma kowa ba. Yanzu ko mama ba za ka iya gayawa ba? Arlit muke ai, eh lallai ina Hajjatu, ita ba za a gaya mata ba. Ya ce Umma ba mu ƙarasa cikin gari ba muna gidan Alhaji. Runtse ido Umma ta yi cikin rasa abin cewa ta ce, daga kai sai Munira Sadiq kuma ba ku shiga cikin gari ba. Sadiq Munira ta yi wanka ma kuwa? Eh, sai da ta yi muka wuce asibiti. Na ji bayan kun dawo ba ta yi wanka ba har yanzu. Ya ce tashi maza ka haɗa mata ruwan wanka mai zafi sosai. Sannan idan ta yi a samu man zafi a mata tausa da shi. Ka tabbatar ta ci abinci kafin ta kwanta don ubanka. To kawai ya ce tare da yanke wayar jikin shi har rawa yake wajen yin duk wani abu da Umma ta ce.
Bayan sun fito wanka ne ya sa mata kaya, sannan cikin ya cika kofi da madara ya kama bata a baki yana ƙara danna kofin. A hankali ta dinga haɗiya ba wai don tana jin daɗin shi ba, da kanshi ya kwantar da ita sannan ya daddanna mata jiki. Alamun sun nuna sosai Munira ke jin daɗin tausan Sadiq, tuni ta yi bacci tana gyatsa a hankali. Ganin ta yi bacci shi ma ya yi wanka sannan ya kwanta gefenta gudun kar ya ƙara mata wahala yake barinta kawai, amma sosai yake son kasancewa da ita. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalamu, kwana lafiya.